Bismillahi Rahmanir Rahim. Wata Kishiyar, kashi na 10. Aikinta ta ci gaba da yi, a ranta tana shirya irin ɗiba albarka da za ta masa duk ranar da ya sake tado mata da zancen. Don wallahi sai ta masa tatas. Ƙatansa da shi, ya zo ya yi ta mata mazuran ƙarya, sai ya je yarinya ya ƙarama ta riƙa controlling ɗinsa kawai. Da ta tashi kai tsaye ta biya ta ɗauko yara. Sun ɗan ɓata lokaci a hanya don ta tsaya yin cefanen abubuwan da suka ƙare musu. Sam ta manta cikin weekend bata damu ta yi ba, don haka kusan tare suka isa gida da shi. Jakarta kaɗai ta ajiye ta shiga kicin. Sauƙinta ɗaya tana da miya a freezer, don haka ta ciro ta ta ɗumama bayan ta ɗora white rice ta zuba ƙwan da za ta haɗa salad da shi, suka dahu tare. Bata bar kicin ɗin ba sai da ta kammala komai ta jere a dining. Yana zaune a falo da yara suna kallo bayan sun dawo daga masallaci. Yaran suka mata sannu banda oga da ya bi ta da ido. Amna da Aliyu suka shiga kicin ɗin don su jera kayan da suka siyo. Aikinsu ne wannan. Sai da ta yi wanka da ruwa mai zafin gaske, ta yi sallah, sannan ta ji ɗan dama-dama. Kai gaskiya mata na ƙoƙari. Ki yi hidimar gida da yara, ki yi ta miji, sannan idan kina aiki ko kasuwanci, duk ki haɗa. Wallahi bata ga laifin ci ma zaune ba, inda za a ba su komai na buƙata. Dan aiki wahala ne. Amma dai ko yaya, gara ka nemi na kanka ko don ɓacin rana. Kishingiɗa ta yi a gurin da ta yi sallah, kankace me baccin gajiya ya kwashe ta. Sai farka ta ga Bashir a tsaye a kanta, da alama tashin ta yi. Ta kalli agogo, 10 har ta wuce. Cikin ɗan ɓacin ran da bai gama sakinta ba, ta ce wai na fa'idar da sallah ne ina zaune, ashe bacci ya kwashe ni. Wallahi yau ɗin nan na gaji da yawa. Kullum workload ina ƙaruwa yake maimakon ya ragu. Sannu, ki tashi ki yi sallar isha ki ci abinci, ina jiran ki. Ya sa kai ya fice daga ɗakin. Ai fa, Allah ya kawo mu, ta faɗa tana miƙiya ta shige toilet. Sai da ta yi sallah sannan ta fita neman abin da za ta ci. Kaɗan ta ɗibi abincin, ta ɗora da fruit salad kafin ta tattara sauran ta gyara komai. Ɗakinta ta koma ta yi brush ta canza kaya, sannan ta ja ƙofar ta nufi gurin Bashir. Yana kwance akan gado ya zuba POP ɗin ɗakin ido, ta shigo. Bai motsa ba ta ajiye kayan da ta ɗauko za ta saka su da safe. Tana zama akan gadon wayarsa da ke kan miro ta hau ringin. Bata motsa ba don ta san mai kiran. Shi ma kuma bai ce ta ɗauko masa ba. Dan haushin Amiran yake ji. Wato sai yanzu ta raya mata ta kira shi kenan. Jin kiran na yankewa wani na ƙara shigowa ya saka shi sakin tsaki. Ya tashi zaune tare da ɗauko wayar, a fusace ya ɗaga da niyyar balbale ta da faɗa. Amma kuka da kururuwar ta shiga uku da take yi ya dakatar da shi. Ki nutsi malama ki mun magana, me ya faru? Ya faɗa cike da gundura da kukan nata. Amira ko da kyar ta ja fasali ta ɗan tsagaita kukan kafin ta shiga kora masa bayani tana faɗin dama a dace tun da safe ta tafi gidan Umma Balaraba, to bata dawo ba, sai ɗazu bayan la'asar aka kira mu, wai tana FMC, wasu sun tsince ta a hanya a sume, shine suka kai ta can. Ta rushe da sabon kuka bayan da ta gama kora masa jawabin kafin kit ta kashe wayar kuma. Ya dafe kai yana maimaita inna lillahi. To a garin yaya, me ya same ta kuma? Asma'u da ta ga yanayin da ya shiga cikin damuwa ita ma ta shiga tambayarsa me ya faru, ya gaya mata ita ma hankalinta ya tashi sosai. Ta san ba zai wuce a garin shegen yawon ƙauyukan da take zuwa gurin malamai ba ne. Allah dai ya sa ba wani mugun abin ta haɗu da shi ba. Haka suka haɗu suka yi ta jimami bayan Bashir ya kira Naziru shi ma dai ya ce masa wai bai san me ya faru ba. Yana zaune Dada ta ce su je ya kai ta asibitin. Kuma dai har yanzu suna nan a dan bata farfaɗo ba. Duk da dakta ya ce babu wata matsala, sun ɗan mata allurar bacci ne. Kuma kamar wani abu ne ya firgita ta, ta shiga tashin hankali. Sun dai fi tunanin ko ‘yan ƙwace ne ta haɗu da su suka zare mata wuƙa, tunda ba a same ta da komai nata ba. Wayarta ma da aka kira aka faɗi tana asibitin, ba a san waye ya kira ba. An kuma bi kiran wayar a kashe. Haka dai suka kwanta kowa rai babu daɗi. Da safe matan da suka tashi yake bige-bigen wayar ya jiya jikin nata. An ce ta farka tun cikin dare sai ihu take tana Allah ya isa kuɗinta. Abin da ya ƙara tabbatar musu da zargin ƙwace aka mata kenan. To dai sai da aka sake mata allurar bacci kafin aka samu sa'ida. Bai kira Amira ba sai da ya isa ofis, ya ɗan babbata baki, kafin suka yi sallama ya ce zai tura Naziru kuɗi ko da za su buƙaci wani abin. Asma'u ma ta kira Dada ta yi mata ya mai jiki, ta kuma kira Ummi. Shawara ta kira Amiran ta shiga yi da zuciyarta ko kar ta kira, dan ita ta manta rabon ma da su waya. Tana ga tun lokacin da Amiran ta kwanta asibiti, bayan haihuwarta ta farko lokacin tana Adamawa ta je gurin gwaggwansu. Sai a waya ta yi mata sannu, dan ta can ta wuce Legas.
Dama ta daɗe da blocking ɗinta a WhatsApp saboda irin abubuwan rashin mutuncin da take ɗora a status don Asma'un ta gani. Yanke shawarar kiranta ta yi, ko ba komai, a rashin lafiya na gaba da komai. Sai da waya ta kusa tsinkewa sannan ta ɗaga murya a dashe ta ce, "Hello," ta yi shiru. Mawo ta yi ƙarfin halin cewa, "Amira, ina kwana? Ya mai jikin kuma?" Jan ba ta da niyyar magana, sai da ta mula sannan kamar wadda aka yi wa dole ta ce, "Lafiya da sauƙi. Kuma za ta warware, insha Allah sai an kammala abin da aka fara. Idan ma turan wani mugun abin aka yi mata, sai dai ya koma mutum kansa, ehe." Ta ja tsaki tare da murguɗa baki kamar tana gaban Asma'u kafin ta kashe waya. Mamaki ya nemi kashe Asma'u a zaune. Ita san bata ma gane kan zancen da take yi ba, illa zallar rashin kunya da ta ji a murya Amira. Ga kuma kashe mata waya da ta yi. Daga abin arziki shine za ta mata wannan ɗiba albarka? Ko da yake ita ta kai kanta ai, da bata kira ta ba ai da ba za ta mata ba, gobe ma ta sake. Adda, abin da ya faru wancan rana. Kuka ras Adda ta shiga yi bayan da ta tabbatar da cewar malamin nan ɗan damfara ne. Ƙarin tabbatarwar da ta samu tana tsaye, wadda da ta yanka wa kanta kazar wahala ita ma ta zo neman Malam Wizi. A nan suka samu ɗaya daga cikin almajiran ya feɗe masa abin da yake faruwa. Wato dama shi an ce aikinsa kenan, kuma taƙamaimai ba su san ɗan wani unguwa ba ne. Haka yake duk sanda suka tashi za su je inda ba a san su ba, su kama guri, idan sun gama cin kasuwarsu ta watse, ba za ka san inda suka yi ba. Haka suka ɗauki hanya da mai adaidaita, tana ta faman rusa masa kuka, ba ta yi aune ba ta ga yayi kwana da ita, ya bi wata hanya ta daban. Da ta so ta yi masa ihu ya zare mata wukar da ke ɓoye a ƙugunsa, dole ta yi shiru, sai ‘yan idanu tana hawaye. Haka tana ji tana gani sai da suka je inda babu mutane ya ƙwaci jakarta, wadda ta zubo ‘yan ragowar kuɗin raguna guda biyu, ga kuma waɗanda Hajiya Balaraba ta bata na mata aiki, duk ya kwamushe har da wayarta. Sannan ya buga mata abu a kai ta suma, kafin ya kwaso ta ya kawo ta asibiti ya tsere. Sai da ta kwana 4 a asibiti, sannan aka samu kanta ta daina iface-ifacen kuɗinta da take yi. Shi ma sai da Alhaji Murtala ya mata horo, sannan ta ɗauki dangana a fili, a zuciyar ku baƙin ciki ne kamar zai yi ajalinta. Abu 10 da 20, ga babu damar ta raba baƙin cikinta da wani, a yi mata Allah ya ƙara. Don ko Amira ba ta jin za ta iya gayawa, bare tsautsayi ya sa wani ya ji zancen. Amma fa wallahi an cuce ta. Dubinta fa har 160, ɗan iskan yaron nan ya lashe, ga 50 ɗin Balaraba. Wai ma wace toshewar basira ce ta same su? Kai wannan ibtila'i da yawa yake. Amma ba za ta haƙura ba. Insha Allahu sai ta nemo wanda zai mata aikin da Wizi zai kawo kansa da kansa ya biya ta kuɗinta. Lallai, ashe ƙaddara ba ta ƙare ba. Haka dai ta ce a sallame ta, ta warke. Suka koma gida ta ci gaba da jinyar zuciyarta. Dama daman ta ma yadda Bashir ɗin yake ta rawar jiki akan ciwon nata. Kamar da ya ce ya turo wa Naziru 100,000 ya ce a hidimar asibiti. Don ko babu auren Amira, ai adda uwa take a gurinsa. Zai kula da ita kamar yadda zai yi wa dadansa. Dan ma dai addar ce sai a hankali. Already kuma Alhaji ya biya komai, don haka Nazirin ya danka Amira kuɗin, ya ce ko za ta buƙaci wani abu in ji Bashir. Waɗannan kuɗi ne ta ƙudire a ranta da ta ji dama-dama za ta kai a shaƙo mata wuyan Wizi. Ne ko na ce mai rabon shan duka, ai baya jin bari dama. Ganin yadda Bashir ɗin yake ta taso, don kullum sau biyun nan da safe da daddare sai ya kira ya ji a jikinta. Ya sa ta ga dama ta samu na yadda za ta tura Amira gurinsa, tunda sun gwada waccan hanya ba ta yiwu ba, don haka suka sake wata. Sun san yadda Bashir ɗin yake da son yara, kuma ya ƙwallafa rai akan cikin jikinta. Don haka yanzu shine target ɗinsu. Adda ba ta yi sanya ba, ta karanta mata duk yadda za ta yi. Da Bashir ɗin ya kira ta a waya za ta langwaɓe, yau ta ce kanta, an jima cikinta. A'a jiri ne yake damunta. Shi dai sai ya ce mata ta je asibiti, ta kuma rage yawan zirga-zirga saboda halin da take ciki. Gana an kwashe sati 2 ana haka bai ce zai zo ba, ko ita ta tafi, yasa suka shirya wani sabon plan ɗin. Ranar Juma'a da ta kama sati 2 kenan rabansa da Gombe, da daddare suna cikin waya ta ce bari ta yi fitsari. Ba ta kashe waya ba ta ajiye a kan sink, ta ɗauki hanshawa tana tsiyayar da ruwa kamar mai fitsari, sai kawai ta fasa ihu. Bashir da a can ɓangaren yana riƙe da waya yana jiran ta gama ya miƙe a sukwane jin ihun ta har yana tunkuɗe kwaf ɗin da Asma'u ta cika masa da kunun aya, ya tuntsire a ƙasa, take kuwa ya fashe. "Lafiya? Me ya same ki?" Ya tambaye ta a kiɗime. Sai ta fashe masa da kukan ƙarya tana faɗin, "Jini, jini ne yake zubo min." Ta ci gaba da kukan. Sosai hankalin Bashir ya tashi. Idan bai manta ba, wancan karan da haka ta fara zubar da jini, kafin wani lokaci jaririn ya mutu a cikinta. Sai inducing ɗinta suka yi ta haihu.
Don haka yake taka tsantsan da duk abin da zai sake janyo faruwar haka. Subhanallahi! A garin yaya to? Ko kin yi wani abin ne da ya fi ƙarfin jikinki? Ya tambaye ta. Ni ma ban sani ba, kuma ni ban yi komai ba. Dama ba tun yau ba ya fara, kawai dai ban gaya maka ba ne, don ba na so hankalinka ya ƙara tashi. Amiran ta faɗa tana shashshekar kuka. A ranta ko addu'a take Allah ya sa ya ce zai zo, don wallahi ƙafarsa ƙafarta. Ita ma sai ta je an ci uwar da ake ci a can tare da ita. Kin gane? Ki gyara. Bari in kira Naziru yanzu ya zo ya kai ki asibiti. Maganarsa ta katse mata tunani. Sai ta ɗan diriri ce, dan ba ta yi zaton zai ce a je asibitin ba. Amma kuma idan ta ƙi, ta san wata matsala za ta kwanto wa kanta. In kuma suka je aka ga ba haka ba, nan ma ba tsira za ta yi ba. Da haka ta daure ta ce masa a'a, ka bar shi dare ya yi, yanzu kuma ba da yawa ma yake zuwa ba. Na yi tsarki ma ya daina zuwa. Sannan Anti Ramla ma tana gida. Wato amarya babansa da take nurse. Ko da wani abu ya taso za ta iya taimaka min kafin mu je asibitin. A haka suka yi salama ya kashe wayar ba don ya gamsu da maganar ta ba. Ya dai ƙyale ta ne tunda ya san Anti Ramlan ta san aikinta sosai kuma za ta kula da ita. Amma koma menene, zuwa safiya dole ta je asibiti dan ba zai ɗauki ganganci ba. Kai kila gobe ma ya tafi da kansa ya kai ta. Gara ma idan wani abun ne a shawo kan matsala da wuri. Zakin da ya sake yi a karo na ba adadi ya sa Ma'u ta ɗaga kai ta kalle shi. Tunda ya ɓarar da kunun ayan ta kwashe kwalaban tare da goge gurin, ba ta ƙara tanka shi ba, don ta ji duk magana da suke yi. A ranta ta ɗan tausaya a Amira in dai da gaske take. Dan dai duk macen da ta san wahalar ciki da haihuwa, dole idan ka ga wani da shi ka tausaya masa. Ba ta tambaye shi abin da ya faru ba, shi ma kuma bai gaya mata ba, har suka je kwanciya. Juyi ɗaya biyu ya saki tsaki, da har abin ya fara ba Asma'u haushi, amma ta jure bata tanka masa ba. Sai ma danna kanta da ta yi a cikin filo ta tilastawa kanta yin bacci. Wai kuma ashe shirin da ta yi laifi ne. Sai jin ta yana faɗin wai don wulaƙanci kina ji na amma ba za ki iya tambaya ta me ya faru ba ko? Ikon Allah, ta faɗa a ranta. A fili ko ɗaga kai ta kalle shi sau ɗaya, ta juya ta rufe idonta bata ƙara ce masa komai ba. Ai ba shi kaɗai ya iya miskilancin ba. Bashir kuwa jin ta masa shiru ya ƙara tunzura shi. Ya yi kwafa yana sake zabga tsaki kamar zai katse harshen shi. Ga damuwar halin da Amiran take ciki, ga share shi da Ma'un tai ta juya masa baya. Ya ɗauki wayarsa ya shiga duba jirgin Legas da Gombe gobe Asabar, amma babu, dolensa ya haƙura. Haka ya ta juye-juye har shi ma baccin ya ɗauke shi. Asubar fari ya danna Amira kira. Tana can tana sharar baccin ta hawaye ta ƙara ringin ɗinta bata ji ba. Sai da ya kira sau biyu, a na ukun ta ɗaga cikin magagin bacci. A tsaitsaye suka gaisa, ta tabbatar masa da komai lafiya, babu abin da yake damunta yanzu. Sannan suka yi sallama, yana jaddada mata da shirya an jima Naziru ya zo ya kai ta asibiti. Ta amsa shi da to, ba wai dan za ta je ɗin ba, to me yake damunta ma? Suna gama waya mai da akalar kiran kan Naziru. Ya gaya masa ya je ya kai ta asibiti, duk abin da ake ciki ya sanar da shi, suka yi sallama. Asma'u ko tana kwance akan gado duk tana jin sa. Mamaki take na yadda gaba ɗaya ya rikice. Ganin yana nema ya hana ta baccin ya sa ta miƙe ta bar masa ɗakin, ta koma nata ɗakin ta kwanta. Har yamma bata sanya aka ƙare da jikin Amira ba. Ita bata tambaye shi ba, shi ma bai magana ba. Don wani share ta ma ya shiga yi, wai a dole shi fushi yake yi. Ita ko sai abin ma ya bata dariya. Da yamma ya ba Ahmad kuɗi ya ce ya kai mata su je su siyo abin da suke so, shi ba za shi ba. Ta kuwa karɓe ta sa a jaka suka shiga kicin tare da yara suka hau yin shawarma, suka gasa kazar da za su ci a daren. Sai smoothie na ayaba da ya ji madara. Da bayan kicin ɗinsa akwai fili inda suka gyara, ya zama kamar wani gadin. A wurin suka shirya abincinsu, kowa ya wanka ya sha kwalliya kamar masu zuwa wani guri. Suka hau cin abincinsu ba tare da sun yi wa Bashir da ya hakince a falo ta yi ba. Tunda suka fara gasa kazar kamshin ya fito da shi, ya zauna yana jira a gama a kawo masa, amma ya ga sun tattare sun tafi baya. Ganin da gaske fa za su cinye, yana zaune yana jiyo dariyarsu cikin nishaɗi. Sai ya miƙe ya tafi gurin ya tsaya a kansa yana muzurai. Gaba ɗaya suka kwashe da dariya. Sun san dama ba zai iya ɗauke kai ba. Bashir da nama kamar kura idan ya gani sai ya ci. Haka ko ya zauna yana zara ido aka bashi tasa. Suka ɗauki hoto kafin kiran magariba ya tayar da su. Sai da suka zo kwanciya Asma'u take tambaya sai a jikin Amira, ya ce mata da sauƙi. Ta yi mata fatan samun lafiya. Shikenan kuma fushin ya wuce, aka shiga sabgogi. Lafiya lau suka cinye satin. Yara sun fara exam ɗin third term wanda za su samu hutu mai tsawo nan da sati 2 masu zuwa. Da wannan damar ne kuma Asma'u take so ta yi amfani ta ɗauki leave ita ma, don ta kwana 2 bata je Gombe ba. Sannan tana son zuwa Yola ta duba mamanta.
Da jikinta yake yawan motsawa kwana biyun nan. Ranar Wednesday da ya rage saura kwana 2 kenan yaran su yi hutu. Already ta rubuta takardar hutunta har an yi approving. Tana so ne a ranar Friday za su wuce Gombe, don babu jirgin Saturday. Da daddare bayan sun gama dinner suna zaune a falo ita da Bashir. Yara kuma dukansu suna karatu, Muhammadu da Ahmad kuwa sun yi bacci, don su sun gama tasu exam ɗin. Ta kalli Bashir da ke duba wasu takardu. Ta ce, "Baban Ali, ka yi mana booking flight ɗin kuwa? Mu fa mun gama haɗa kayanmu." Ba tare da ya ɗago bai ba ta amsa da cewar, "Wai ni saurin me kuke yi ne ku tafi? So kuke ku tafi ku bar ni kaɗai?" Ta yi murmushi kafin ta ce, "Ba haka ba ne. Ka ga na daɗe rabona da gida. Ina so mu ɗan kwana 2 na zaga dangi. Ga kuma tafiya Yola ma, gara mu je da wuri ai." "Haka ne," ya faɗa ya ci gaba da aikinsa. Gombe. Daga ciwon ƙarya Amira ta fara na gaske. Haka nan sai ta ji kanta ya sara mata, ko idan tana tsaye ta fara jin dum kamar jiri ke kayar da ita. Idonta ya riƙa mata dindimi, ba ta gani da kyau. Amma saboda rashin sanin ciwon kai, san bata ba abin muhimmanci ba. Ta ci gaba da sagoginta. Idan ta gaya Bashir ya ce ta je asibiti ma ba za ta je ba, sai dai ta karɓi kuɗin a hannun Naziru ta kashe. A hankali kuma sai ta fara kumburi. Farko ƙafa ta ce ta fara, sai Ada ta ce mata alamu ne na ciki ya tsufa. Babu komai dai, ta riƙa ɗan tattakawa haka. So biyu Anti Ramla na mata magana akan kumburin, ta ce ta shirya su je asibiti, amma ta ƙi. Ƙarshe ma ta ce ta dame ta, ita a rabu da ita. Haka kuwa ta ci gaba da hawa, kankace me ta yi him, ga ciki shi ma ya ƙara girma. Safiyar Friday da kyar ma ta tashi daga kan gado. Da Adda ta shigo ɗakin take gaya mata ba ta jin daɗi, ta ce to ta daure ta yi wanka ta shirya sai su je asibiti. Haka ta yunƙura ta shiga bayin. Wai dan ɗaurewar da cikinta ya warware, ta sakarwa kanta ruwa mai zafi. Gaba ɗaya bayin ya turare, kankace me numfashinta ya fara sama-sama, yana nema ya ɗauke. Ba shiri ta yunƙuro ta fito, cikin tsautsayi tana fitowa ta yanke jiki ta faɗi. Cikin tashin hankali suka kwashe ta zuwa asibitin da take awo. Lagos. Ranar Juma'a da za su tafi, yaran ba su je makaranta ba, don babu abin da za su yi. Takardar hutu kawai za a ba su, kuma already an turo musu ta email. Jirgin ƙarfe 6 za su bi zuwa Gombe, amma tun kafin la'asar sun gama komai, hatta jakunkunansu sun loda a mota. Sai murna suke kamar su yi tsuntsuwa su gansu a Gombe. Ƙarfe 5 suka ji tsayuwar motar Bashir, don dama ya ce zai dawo da wuri ya kai su airport. Sai dai daga yanayin da ya shigo gidan, ta san ba lafiya ba. "Ku je mota, ina zuwa," ya faɗi yana shigewa ɗakinsa. Yaran suka fita, amma ita sai ta bi bayansa. Sanda ta shiga yana waya, gaba ɗaya ya birkito da wata shelf da yake ajiye files ɗinsa na ofis, da alama wani abu yake nema. "A yi duk abin da ya kamata kafin na zo, yanzu za mu taho insha Allah." Daji ya faɗi, kafin ya kashe wayar ya shiga ɗiban wasu daga cikin files ɗin da ya zubar. Ya miƙa mata yana faɗin, "Joseph na waje, please ki bashi za mu yi waya." Ta karɓa ta fita, a ranta tana tunanin me yake faruwa to. Haka ta miƙa Joseph files ɗin, tana shirin komawa sai gashi ya fito bayan ya kulle gidan. Gurin wutar gidan ya nufa ya kashe ta gaba ɗaya. Sai ta kalle shi tana cewa, "Akwai kaya a freezer fa, za su lalace. Please mu je kawai," ya faɗi yana buɗe mota ya shiga. Ita ma sai ta buɗe gaban ta shiga kawai, ya tada mota suka tafi. A airport ɗin ya ajiye motar suka tashi zuwa Gombe gaba ɗayansu. Asma'u tana mamakin wai me yake faruwa ne. Dan dai ba da shi suka shirya tafiyar ba, kuma yanayin da ta gan shi a ciki ba ta yi zaton zai mata wani bayani ba. Kuma dai yaya ne, Allah ya kai su lafiya, za su gani ai. Allah dai ya sa alkhairi ne. To amin. Lallai fa wata kishiyar, ko ko in ce wani mijin. Dan gaskiya dai wannan miji naki murɗaɗɗe ne. To, bari mu bi su zuwa garin Gombe, mu ji ya za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.